Kotun za ta iya bada belinta, amma bata bada belinta ba. Saboda haka da aka zo, sai lauyoyin Murjan suka ce ai su suna son ma a kawo ta a ganta tukunna kotu, tunda ai a baya kotu ta bada umarnin a kawo ta amma ba a kawo ta ba. To anan sai kotun ta ce to shikenan, sai ta abin da aka ce stand down, ta tafi hutu, ta ce to a kawo ta a cikin mintuna 30. Ba wanda zai iya gaya mata ƙayan hali ga inda Murja take yanzu gaskiya. To idan dai masu sauraro suna da kuma kallo suna bibiyar abubuwan da ke gudana, shine ita Murja Kunya kwanaki kaɗan bayan an aje ta a gidan kurkuku, sai kuma aka samu labarin Murja ai ba ta kurkuku. To daga nan sai al'umma suka dinga kiraye kiraye ce ai Murja ba ta kurkuku. Gidan kurkuku yana zuwa ne sakamakon umarni daga alkali. Don haka gidan kurkuku gidan ajiya ne da kotuna suke bayarwa. Don haka Murja takarda ce ta fitar da ita. To wannan abin sai ya jawo kiraye-kiraye ga al'ummar jihar Kano. Haka ta sa su masu gabatar da ƙara, gwamnatin jihar Kano, suka ƙara kama Murja, aka mai da ita kotu. A ran da aka mai da Murja kotu, ranar mun je kotun nan da safe, alkali da ya zo aka fito da ita sai ya ba da ruling din cewa to yanzu sakamakon yanayin ta da ya gani tun a wancan lokacin dama kamar ba ta ɗauke a cikin ba ta cikin hayyacinta, akwai alamu na maye, akwai alamu na gushewar hankali, akwai alamu na gushewar hankali a tattare ita, al'amura na maye kamar yadda yanayin ta nuna. Don haka
A ina ta samu kayan maye? Ba a hannun jami'an tsaro take ba?
Don haka yana, a'a, ai tun asali dama, tun asali da yake magana, don haka yana ganin a san da yana cewa a san da aka kawo ta gaban sa akwai alamu da nuna cewa kamar tana maye ne, ma'ana tana mu'amala, tana tu'ammali da kayan maye. Don haka hankalinta ma kamar ya dan gushe, wanda yake nuna cewa wanda alƙali yake faɗi fa kenan, wanda haka yake nuna cewa kamar abubuwan da take yi ba ta yin su ne a cikin hayyacinta. Don haka sai ba da umarni a kai ta gidan asibitin masu taɓin hankali, a je a duba lafiyarta. Kuma sai ya ce a dawo ranar 20 ga watan Mayu, wato wata 3 ya bayar kenan. Kuma a wannan umarni da ya bayar sai ya ce za ta kasance ne ƙarƙashin kulawar hukumar Hisba, za ta dinga kulawa da ita, amma ƙarƙashin kulawar babban likitan ƙwaƙwalwa da ke shi gidan yarin Kurmawa, shi ya dinga kulawa da ita a tsawon wannan wata 3. Sannan kuma idan an dawo watanni 3 nan, hukumar Hisba za ta zo ta kawo rahoto akan yanayin halayyarta. Kaga kenan tana ƙarƙashin kulawar gidan yari da kuma hukumar Hisba, domin hukumar Hisba su za su dinga kula da lafiyarta. To ana nan ana nan kuma ita Murja sai ta tafi, sai ta ƙara filing wani application da ake cewa certiorari. Shi certiorari shine a lauyoyi su tafi ga kotu, babbar kotu, suna ƙalubalantar wani al'amari ko kuma wani yanayi da kotun ƙasa ta yi. Shi ne take cewa ai a wannan certiorari, wato a wannan roƙo da ce gaban babbar kotu ta Nasiru Saminu a Federal State High Court kenan, tana cewa ai lalle ta yi roƙon a sanya hukumar Hisba da hukumar asibitin da ke kula da asibitocin jihar Kano su bata akawun namba ɗinta da kuma wayoyinta da suka riƙe mata. Sannan kuma tana cewa ba a bari lauyoyinta suna ganin ta da dai roƙo ta yi. To a nan sai shi Justice Nasir Saminu bayan ya kalli wannan roƙo sai ya bada umarnin cewa eh lalle a batta ta lauyoyinta su dinga ganin ta gabaki ɗaya. Kana ji ko?
Ina jin ka.
To ana nan kuma sai lauyoyin Murja ɗin again sai suka ƙara garzayawa babbar kotun tarayya da ke Kano gaban Justice AM Liman, kotu ta ɗaya a babbar Federal High Court da ke nan Kano, babbar kotun tarayya ta ɗaya da ke Gyaɗi-Gyaɗi kenan. Kafin zaman yau, lauyoyinta sun roƙi kotu cewa idan za a zauna, ita kotu ta ba da umarni masu gabatar da ƙara, tun da Murja tana hannunsu, duk inda Murja take su zo da ita kotu su a ganta, saboda su suna cewa su san ma yanayin lafiyar ta ba.
Wato ba san halin da take ciki.
To masu gabatar da ƙara ana cewa ba su biyayya da wannan umarni ba. To a zaman yau da aka zo, sai su lauyoyin Murja sai suka roƙi kotu cewa suna so sun zo yau, sun zo kotun nema domin kotun ta sanya ƙaramar kotu, ba na kotun shari'ar musulunci, ta bada belin Murja, saboda suna cewa laifin da ake tuhumar ita Murja laifi ne wanda za a iya bada belin shi, amma ita kotun sai bata bada belin ta ba, sai ta bada umarnin cewa a kai ta wajen likita mai kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Kuma wanda yake wani cewa har yanzu kenan tana ƙarƙashin kulawar gidan gyaran hali da kuma hukumar Hisba.
Wato ita kotu Lafiyarta ta ce a duba, amma bata ce a ci gaba da tsare ta a gidan yari ba.
kuma asibiti. Bata ce a ci gaba da tsare ta a gidan yari ba, kawai ce a ce ga ta nan a je likita ƙarƙashin likita da ke asibitin Kurmawa, gidan gyaran hali, ya je ya duba lafiyarta. Ita kuma hukumar Hisba ta dinga kula da ɗabi'arta da yanayin halayyarta, ta kawo rahoto. To da aka zo yau, da aka zo Na'am.
Yawa, me ya faru yau a kotu?
To, da aka zo yau, tunda sun tafi, ta ƙara garzaya babbar kotun tarayya, tana so a tilasta ta je da abin da ake cewa fundamental right enforcement, ma'ana tana so a bata belinta kenan. Tana cewa karamar kotu ya kamata ta bada belinta saboda belinta da ake tuhuma beli ne wanda belin laifin da ake tuhuma ta laifi ne wanda za a iya bada belinta a doka na inda baya cikin manyan laifuka, kotun za ta iya bada belinta, amma bata bada belinta ba. Saboda haka da aka zo sai lauyoyin Murjan suka ce ai su suna son ma a kawo ta a ganta tukunna kotu, tunda ai a baya kotu ta bada umarnin a kawo ta amma ba a kawo ta ba. To anan sai kotun ta ce to shikenan, sai ta abin da aka ce stand down, ta tafi hutu, ta ce to a kawo ta a cikin mintuna 30. To a cikin mintuna 30 ɗin kuma sai aka kawo ta daga asibiti. Da aka kawo ta, sai aka zo aka yi muhawara. Su lauyan gwamnati sai suka ce ai suna ma da suka akan wannan roƙo da ma lauyan Murja ya zo ya kawo Federal High Court, saboda a irin wannan roƙon akwai irin shi a kotu ta mai lamba 13 a Kano State High Court. Saboda haka kawo irin wannan kuma a roƙo bayan sun shigar da wani roƙo irin wannan a kotuna da suke da ƙarfi iri ɗaya, kamar ya saba ka'ida, ya saba ka'ida. Don haka sai suka roƙo a kori roƙon a bada belinta, domin akwai irin wannan roƙon a Kano State High Court. Suna da roƙo a Kano State High Court kuma sun kawo shi Federal High Court. Saboda haka suna cewa is a court with coordinate jurisdiction, mata ko ma'ana kotuna ne da suke da ƙarfi iri guda Don haka idan haka bai kamata sun shigar da roƙo, shi na cewa abuse of court processes.
hurumi iri ɗaya ne da
Don haka su kuma lauyoyin Murja suka ce a ai sun zo kotun Federal High Court ne domin su sanya ita karamar kotu ta ba da belinta, domin laifin da ta aikata har yanzu ana iya kata matsayin bata aikata kowane laifi ba, domin ba a same ta da laifi ba. Kuma ci gaba da sanya ta a hannun a ce ko ajiya ko waye, kamar hakan ya saba mata ka'ida na kasancewa ta 'yan Najeriya. To yanzu kotun bayan ta ji wannan muhawara ta ɗage ƙara zuwa 28 domin ta ba da ruling, ma'ana za ta ba da belin ne ko kuma ba za ta ba da belin ba. To wannan kaji abin da ya faru kenan.
28 ga wannan wata kenan.
28 wannan wata yi.
To yanzu asibiti aka mai da Murja ko gidan ajiya da gyaran hali?
Eh, to an tafi da ita dai, ba wanda zai iya gaya mata kayan hali ga inda Murja take yanzu gaskiya. Amma dai tun daga za su tana iya wa a kai ta Hizba, tana iya wa a kai ta asibiti, tana iya kai a kai ta gidan ajiya da gyaran hali. Duk inda aka yi ta wannan, tunda kotu ba ta specifying ba gaskiya.
Eh, daga kotu to wani jami'ai ne suka tafi da ita?
A asibiti, jami'an asibiti ne suka kawo ta, asibitin Nasarawa su suka kawo, jami'an asibiti su suka zo da ita.
Bisa rake wani hukumomin tsaro?
A ko dai wannan kuma wani abu ne wanda zaka wani abu ne wanda an kawo ta dai daga asibiti ne.
To muna godiya a Mustapha Gambo da ke a matsayin shugaban masu ɗaukar rahoto a kotu da 'yan sanda na jihar Kano.